Maganar gaskiya, ya kamata ka san a wanne irin ƙarni kake rayuwa, ka kuma yi tunani daidai da irin ƙarnin da kake ciki. Yanzu muna rayuwa ne a ƙarni na 21, kamar yadda wani abokina yake yawan faɗi. Menene ƙarni na 21? Me kuma ya kamata ka sani domin gina rayuwarka a wannan ƙarni? Da farko dai, bincike ya nuna cewa nan da shekara 25 zuwa 30 mutane da yawa za su kasance ba su da aikin yi, ƙari akan waɗanda dama can ba su da shi. To, ya za ka fahimci haka? Da farko dai, babban abin da za ka yi shine za ka ce kana son kai karatu, kai jami'a, kai digiri, kai masters, kai makamantan irin waɗannan. To, bari mu ɗan yi wani lissafi tare. Na farko, mu ɗauki jihar Kano da ni nake raye a cikinta. Jihar Kano tana da makarantu na gaba sakandare aƙalla guda 30, idan ka haɗa da jami'o'i na gwamnatin tarayya da na gwamnatin jiha da kwalejoji da kuma masu zaman kansu. Ina maganan makarantu na fiye da na gaba da sakandare kenan. Waɗannan makarantu a kowace shekara suna yaye ɗalibai. A tunaninka, mutum nawa Jami'ar Bayero take yayewa a kowace shekara? Mutum nawa Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil ke yayewa? Mutum nawa Northwest ke yayewa, Yusuf Maitama Sule? Mutum nawa ake yayewa a kwalejin a harkokin koyar da shari'a ta legal kenan? Mutum nawa ake yayewa FCE Kano? Mutum nawa ake yayewa FCE Bichi? To, suna ina? Dukkaninsu gwamnati tana iya sama musu aiki? Na san abokina da muka gama karatu da shi, aƙalla shekara 12 yana neman aiki, har yanzu bai samu ba. To, ka shirya fuskantar irin wannan ƙalubale? Ba tsorata ka aka yi da cewa ba za ka samu aiki bayan ka kammala karatu ba, amma ka sani cewa waɗanda suke cikin aikin ma yanzu neman makoma suke bayan makomar da kai kake ganin cewa sun samu, kuma kana fatan ka samu irinta. Ya kamata ka yi tunani da irin yadda za ka rayu a irin wannan ƙarni, ka sama wa kanka mafita domin ka tsira da mutuncinka a fannin tattalin arziki. Insha Allahu, a cikin bidiyo na gaba zan zo da bayani filla-filla akan hanyoyin da za ka bi ka rinƙa sama wa kanka aiki, ko kuma ka ƙirƙiri kasuwanci a cikin kasuwancin wasu, business from the other business kenan, da za ka iya samun kuɗaɗen shiga. Ba sai lallai kai kana da jari naka na ƙashin kanka ko kana da kamfani za ka iya dogara da kanka ko kuma kai kasuwanci ka samu kuɗaɗe ba. Da yawa waɗannan hanyoyi na sada zumunta na Facebook da TikTok da Twitter da makamantansu hanyoyi ne da za ka iya tallata kayan wasu, ko kuma ka iya alaƙa da wasu kamfanoni, ko ka je ku rubuta takarda ta yarjejeniya da su domin ka zama ma'aikacinsu as pay per service, kuma za ka rinƙa samun maƙudan kuɗaɗe fiye ma da kila wanda yake aiki a gwamnatin tarayya, daidai da abin da Allah ya ƙaddara maka. Amma ka shirya? A shirye kake ka canza rayuwarka? A shirye kake ka ƙara wa kanka hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, ko da ko a ce kai ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikaci ne? Idan a shirye kake, ka kasance da ni, kuma kai mun follow, kai liking, kai kuma sharing domin wasu su amfana da irin ilimin da za mu rinƙa yaɗawa na ƙarfafawa da kuma fito da hanyoyin inganta rayuwa domin mutanenmu su amfana su kuma ci gajiyar irin wannan ƙarni.